Malamai suka ce ba wai ƙarfe kaɗai ba, ko sanda ce, duk wani abin da za ka iya riƙewa wani ya tsorata saboda ya ganka da shi, to ka shiga cikin la'antar mala'iku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa. Annabi ya ce man hamala alaina silah falaysa minna. Da duk zai ɗau makami ya ɗaga mana makami, Annabi ya ce to baya cikin mu. Haka musulunci ya tsawatar akan irin wannan. Haka abu ne wanda yake haramun a ce an bari ana yawo da makamai, kuma ya zama da waɗanda su suke neman mulkin jama'a, suke so su shugabanci al'umma, kuma su ne ta hanyar haka suke so su samu mulkin, ta hanyar jefa al'umma cikin barna. Sannan abu na gaba, mun sani cewa shi mulki ɗin nan nauyi ne, ba wani matsayi ne da mutum zai ce ko ya taka wani mataki a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala na daraja ko na ɗaukaka ba, a'a, wani nauyi ne ya ɗaukar wa kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi amana, ya ce kuma wannan shugabanci zai zama nadama ne da taɓewa da wulaƙanta ranar gobe kiyama, sai ga wanda ya riƙe shi da haƙƙinsa, ya sauke abin da yake kansa. Don haka idan aka fita, kowa ya je ya zaɓi wanda shi yake ganin tsakaninsa da Allah in an titsiye shi zai faɗi dalilin da ya sa ya zaɓe shi. A da can shugabanci ahlul alhalli wal aqd su ne manyan gari, malamai, dattawan gari, su suke haɗuwa a ga cewa waye waye ya kamata a ɗauka a bashi amana. To amma daga baya da Bature ya zo canza wa mutane tsari, aka ce a'a, maimakon malamai da dattawa da masu hankali, kowa da kowa ma ya zo kawai an bashi damar ya zaɓa. To kaga anan masu hankali dole ne su yi aiki da hankalinsu, su ga cewa wa ya kamata. Duk wani wanda ya zo ce shi gashi a zaɓe shi, yawanci duk mutane sun san su, ko sun san su a da ko kuma a yanzu sun ji labarinsu. Saboda haka kaga ya rage wa mutane su zaɓa. So kai yanzu kai ne mas'ul. Da can an danganta abin ga malamai, ga waye ga waye, su za su zaɓa. To yanzu an ce kai ne za ka zaɓa. Saboda haka malamai ba ruwanmu, ka je abin da ka zaɓo, to an ƙwace daga hannun malamai. Saboda haka mu dai sai dai mu gaya maka abin da ya kamata ka yi. Kai kuma balil insanu ala nafsihi basira. Duk ɗan adam Allah ya bashi basira, ya bashi hankali. Saboda haka kai ka je yadda duk abin da kai Allah zai tambaya. Yanzu zo a ce maka wane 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 wane, kuma akwai zo faru, ka je gaban Allah ka ce ai wane ne, malam wane ne yasa ni, to ba ruwana. Idan na gaya maka basirar da Allah ya baka, idan kowa abu da yake, kuma zaɓen nan duk dan duniya ake yin shi. Ba wanda za ka zaɓa don ya yi maka fatawa ko ya gaya maka ya ake sallah ko azumi ko zakka, bare a ce malam kai ka san wa yake da ilimi. Wani abu ne na duniya, ka samu abinci, ka samu abin sha, ka samu zaman lafiya, ka samu kaza, ka samu kaza. To kowa ya san waɗannan abubuwan, kowa yana nema. Saboda haka ba sai an zo an ce maka a'a wane da wane da wane su zaka zaɓa ba. Haka kai ya rage ga naka, ka je ka zaɓa, kuma can ka haɗu da Allah kai ka san me zaka gaya masa.